Ina ga wataƙil kuskure suka yi tun farko wajen faɗakarwarsu na aje a yi rijista. Sun daɗe suna ta maganar aje a yi rijista, aje a yi rijista, ba tare da sun tantance cewar waɗanda ba su da ita ba. Saboda haka mutane da yawa sun je sun yi ba tare da abin nan ba, bayan da suna da ita. Mutane ba su gane cewar ana nufin waɗanda shekarunsu suka kai su rijista yanzu ba su yi ba, to su yi maza su yi. Sannan waɗanda tasu ta ɓata su je su sabunta, waɗanda tasu ta lallace su je su sabunta, waɗanda suke wato da ita amma suka canza muhalli, ko sun canza gari, ko sun canza jiha, ko sun canza unguwa, don haka zai musu wahala su je gurin da suka yi zaɓe wancan karan su je a sauya musu. To duk da farkon faɗakarwarsu ba su tantance wannan ba, kawai suka yi ta faɗakarwa lalle a je a yi rijista, a je a yi rijista, kai ta zaburar da mutane. Ina kyautata zaton abin da ya faru kenan. Sai wataƙila kuma wataƙila ba za a rasa wataƙila sakacin ma'aikatansu ba, wataƙila sun yi kurakurai wajen yin aikin, don haka ta ɓaci. Bana zato, bana zato, bana jin a lokacin da shugaban wato ƙasa ɗan arewa ne, shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta ɗan arewa ne, kuma kowace jiha tana da kwamishina mai zaman kansa, ko mai kwamishinan dindindin suke ce masa, wanda ko ba ɗan jihar ba ne, ɗan yankin da jiharsa take ne, za a haɗu a yi makirci a cutar da arewa kaɗai. Ba na zato. Labudda wannan ƙuri'un za a same su a kudu, a same su a arewa. Idan na arewa sun fi yawa, ba zai wuce wataƙila wato wayewar al'ummar da gane cewar in fa mutum yana da ita ba sai ya sake ba, ba lalle ta kai ta ɗan kudu ba, saboda tazarar da suka baiwa 'yan arewa a karatun boko. Saboda haka masu karatun boko su za su fi saurin gane cewar tun da an ce mata permanent voters card, PVC, to average ɗan kudu zai gane ta dindindin ce,